Muna ƙara godiya ga Allah, muna shaidawa babu wanda ya cancanta a bautawa da gaskiya sai shi, ko mun shaida Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne ko manzon Allah ne. Allah ka yi salati da taslimi da albarka gare shi da alayensa da sahabbansa da duk wanda suka bi su da kyautatawa har zuwa ranar alkiyama. Yau in ba ku manta ba, rana ce ta Juma'a, kuma ita ce ranar 15 ga watan biyu, shine watan Safar na shekarar 1445, kuma ina ga shine ya daidai da ranar 1 ga watan 10 na shekarar 2023 miladiya. Kisa guda uku ko guda biyu ita nake so na kawo mana, kuma Allah isa wannan kisar za ta iya shiga kunnen shugabanninmu wanda Allah ya ɗora musu nauyin su tausaya mana, wanda Allah ya ɗora wa nauyin su kula da duk abin da zai sa mu ji daɗi. Imamu Ahmad da Imamu Hakim da Abu Nu'aim da Imamu Tabarani duka sun kawo kissar Sayyidina Uthman radiyallahu anhu, wanda Imamu Al-Qurtubi ya kawo ta lokacin da yake tafsirin wata aya, kuma har yi bayanin dalilin saukar ayar bayan wannan abin ya faru ne, wanda har ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi farin ciki. A shekara ta 9 da hijira an yi shirin tafiya wani yaƙi mai wahalar gaske, saboda irin mutanen da za a haɗu da su ba saba yaƙi da su ba, Rumawa ne, sannan kuma tafiyar da za a yi tana da nisa. Na biyu kuma a lokacin an shiga cikin matsi na rayuwa, akwai fari, ga kuma zafin rana, ga yunwa da mutane suke fama da ita a wannan lokacin. Amma kuma an yanke za a yi wannan yaƙin, ana buƙatar taimako, kuma shine yaƙi mafi girma wanda da yawa daga cikin sahabbai suka halatta, da yawa daga cikin musulmi ma gaba ɗaya sun halarci wannan yaƙin, domin an samu sama da mutum 30,000 wanda suka yi manzon Allah rakiya a wannan yaƙin. Amma duk wanda ya je yaƙin shi ya ɗauki nauyin kansa, saboda babu hali. An fahimci cewar akwai buƙata. Sayyidina Usman sai ya ciko wata yar jaka da ake zuba kuɗi irin na zinare, ya zubo dinare 1000 a ciki, ya zo ya ajiye a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma ya ɗaura wa raƙuma har guda 300 da ɗoriya siddi da kayan yaƙi da kayan abincin da wanda zai hau raƙumin zai amfani da shi, shi ma ya kawo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi da ya ga wannan kuɗin da aka kawo haka sai ya dinga zira hannunsa a ciki yana jujjuya su, ice da ka yau duk abin da Usmani ya aikata babu komai, saboda yadda ika wannan ɗauki da taimako a lokacin da ake buƙatarsa. Annabi ya ce, ya Allah, ina roƙonka wannan rana da Sayyidina Usman ya kawo wannan gagarumar gudunmawa, Allah kakkamance masa da wannan ranar. Watan duk sanda aka tsaya gaban Allah, Allah ka tabbatar wa da Sayyidina Usman ya yi wannan aikin. Abu Sa'id Al-Khudri sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yace ina kallon manzon Allah da kasan da aka yi wannan abin aka ajiye gaban Annabi, da daddare aka yi abin ko bayan sallar isha ko makamancin wannan, aka ce manzon Allah ya ɗaga hannunsa sama ya wa Sayyidina Usman addu'a ta alheri, ina cewa ya Allah, wannan shine Usmanu, na yadda da shi, kai ma ka yadda da shi. Abu Sa'id ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bai gushe ba ina yi wa Sayyidina Usman addu'a ta alheri tun daga farkon dare har sai da alfijir ya keto. A wannan lokacin da aka saukar da faɗin Allah ta'ala, alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, wannan yabo ne ga waɗanda suke fitar da dukiyarsu su ba da ita saboda Allah. Thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adhan, in sun bayar da ka baya ba za su zo suna gori ba ko.
Suna cewa mu muka yi muku, in ba dan mun kawo taimako ba ai da an shiga cikin matsala, in ba dan mun muku ba ai da ba za ku yi farin ciki ba. Allah ya ce to mummune na kirki in suka yi ba sa gori, ba sa biye bayan abin da suka aikata da kuma cutarwa. To wanda suka yi wannan, Allah ya ce ladan su ya tabbata a wajen ubangijinsu, kuma su da bakin ciki har abada, su da shiga cikin damuwa ko tsoro har abada, in ji Allah. To kun ga wannan yana nuna mana duk lokacin da aka shiga cikin wata masifa, aka shiga matsi, musamman ma matsi na rayuwa, mutane suna neman su rasa abinci, to ya kamata duk wanda yake da dama ya kawo gudunmawarsa domin faranta wa mutane. Ko ba sai ka buƙaci a yi taro a ɗauka a hoto a nuna duniya cewar ka bayar ba, kama yi a ɓoye, domin kada riya ta shiga, kada kuma burgewa ta shiga. Yanzu wannan yanayin da muke ciki, wai duk wanda zai raba shinkafa ko da kwano 10 ce, kwano 20, sai kuma ya yi bidiyo ya tura an gani. Mutanen da za ka nuna ba za su gode maka ba, in kuma sun gode ladan ba zai iya tabbata ba in ba Allah ya so ya tabbatar da shi ba. Wannan abu na farko kenan. Kisa ta biyu, Sayyidina Umar lokacin yana amirul mu'minin, shi ma a ƙarƙashin wannan ayar Imamul Qurtubi ya kawo wannan kissar. Wani mutumin ƙauye ne itaso daga ƙauye ya zo gurin Sayyidina Umar, sai i faɗi saƙon da yake so ya isan masa a waƙa. Amma ma'anar waƙan ice, ya kai Umarun alheri, ina roƙa maka Allah, Allah ya maka sakayya da gidan aljanna. Amma abin da nake so ga 'ya'yana nan, ka ba su kayan da za su sha, za su sa, ka ba su sutura, ka ba su abinci, kuma ka ba wasu ita ma abin da za ta ci. Ina son ka taimake mu a wannan yanayi da ake ciki na matsala, na damuwa. A cikin waƙa sai ce kuma na rantse da Allah sai kai wannan abin da nake so kai. Gurin shugaban ƙasa fa izo, ka ba mu abinci, ka ba mu kayan sawa, kuma ka kula da mu, kuma na rantse sai ka yi mana wannan aikin. Sai na Umar da iji wannan abin sai ce to in na ƙi me zai faru? Sai ce sai in juya in tafiya ta. Sai ce to in ka tafi me zai biyo baya? Sai ce in Allah ya tada alkiyama zai tambaye ka game da mu. Ranar da za a yi rabo na kowa aikin da ya aikata a wannan duniyar, a wannan lokacin Allah zai tsaye da kai tambaye, me yasa baka ciyar da mu ba? Me yasa baka ba mu sutura ba? Me yasa na kawo maka kuka baka taimake ni ba? Ranar da duk wanda ya tsaya a wannan ranar idan ba shi da abin da zai fitar da shi wuta zai tafi. Mutane biyu ne a wannan ranar ta alkiyama, ko kashi biyu ne, akwai wanda za su tafi aljanna, akwai wanda za su tafi wuta. Wannan kalmomin da wannan mutumin ƙauyen ya gaya Sayyidina Umar, sai Sayyidina Umar ya fashe da kuka, ya dinga hawaye har sai da hawaye ya cika gemunsa ga baki ɗaya. Sannan ice ku ba shi abin da ike nema saboda waccan ranar, ba dan ya iya waƙa ba, a ba shi saboda tsoron gamuwa da Allah ranar alkiyama, ba dan ya iya waƙa ba. Mutane nawa ne suke kwana da yunwa su kusa mutuwa, ba za a taimake su ba. Amma idan wani ya zo yi maka waƙa, ka ba shi mota, ka ba shi gida, ka ba shi kuɗi. Yanzu ma mawaƙa kusan yanzu su ne waɗanda suke riƙe da tattalin arziki a cikin al'umma. Ga talakawa nan suna neman su mutu da yunwa. Jiya jiyan nan wani bawan Allah yake gaya min a wata hanya daga cikin hanyoyin da suke shigowa nan waɗannan ungoyin namu, ba na son na faɗi gurin. Wani mutum ya fito da buhunsa ko daga gida ne, ya je ya nema, ya nema, ya rasa, izo wani guri ya zauna kawai sai ya mutu. Ɗayan biyu ne, ko dai yunwa ta kashe shi, ko kuma tashin hankali da zulumin abin da zai koma da shi gida bai samu ba, zuciyarsa ta tsaya. To mutane nawa ne suke samun wannan yanayin su mutu? Shugabanni ba sani ba, hankalinsu bai kai ga wannan ba. Irin wannan abin da ya faru da Sayyidina Umar, haka ya kamata a ce duk wani shugaba ya dinga bibiyan talakawansa isan me suke ciki. Shi sa malamai suke cewa in Allah ya baka shugabanci, kar ka tsananta mutane, kar ka goyi bayan wanda ke son a tsananta wa mutane. Duk hanyar da za ta sa mutane su yi farin ciki su yi walwala, ka yi amfani da ita. Ga wani hadisi mai hatsarin gaske wanda ina ma a ce dukkanin shugabanni za a je a biya musu waɗannan hadisan.
A musu gwari-gwari, in Hausa suke ji a biya musu da Hausa, in ma wane yare suke ji a sami yaren a biya musu da yaren, a ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Kuma duk addu'ar da manzan Allah yi karɓaɓɓiya ce a gurin Allah. Ya ce, ya Ubangiji, duk wanda ya jibinci wani al'amari na al'ummata komai kankantarsa, idan ya tsananta musu, Allah shi ma ka tsananta masa. Wanda ya jibinci wani al'amari na al'ummata komai kankantarsa, idan ya sauƙaƙa musu, Allah shi ma ka sauƙaƙa masa. Wannan sahihin hadisi ne, ina cikin Sahihin Muslim. Ibn al-Jauzi a cikin wani littafinsa da ake cewa da shi Sifatu Safwa ya kawo kissa Sayyidina Umar, wanda Zaid ibn Aslam ya samo wannan labarin daga wajen mahaifinsa. Mahaifinsa shine ike cewa wata rana na raka Sayyidina Umar kasuwa, ina shugaban ƙasar musulmin duk duniya a lokacinsa. Ice muna tafiya mu bi muna zaga kasuwa domin mu ga yanayin yadda kasuwa take tafiya. Akwai masu algus, akwai masu ɗaga farashi ba gaira babu dalili, akwai masu cutar da mutane, akwai waye. Yana dudduba dai al'amarin mutane. Da rana izaga iga abin da talaka suke ciki, sannan kuma da daddare ya rufe kansa ya fito ran gadi domin ko zai game da mabarnata, ko kuma zai ga wani abu wanda ba zai iya samun labarinsa ba sai ta wannan hanyar. Haka ake yi, haka ake so duk wani shugaba. In ka zama shugaba, baccinka ya ragu, walwalarka ta ragu, farin cikinka ya ragu. Amma mu yanzu in an samu shugabanci, a wannan lokacin ne ake barje gumi. Za a kirawo taron gangami na munna wanda za a ci a sha a more, a yi kaɗe-kaɗe, a yi raye-raye, a yi bushe-bushe, a raƙashe. To su magabata na ƙwarai idan suka samu shugabanci, baccin su raguwa yake yi. Sayyidina Umar yana sarkin musulmin duk duniya, ya hau kan mumbari yana huɗuba, sai da aka ƙirga faci guda 11 a jikin rigarsa. Faci wanda ake cewa da shi maho, ta buɗe rigar ta mutu, an samu wani gurin an yanki wani barki an manne gurin. Kun ga bai saci kuɗin kowa ba, ko bai ci shi kaɗai ba, an yanka ma dabba ya ce a raba musulmi, sai aka ɗauki hanta aka gutsuri wani abu a ciki, aka je aka yi mafarfesu a gidansa. Da ya zo ya ce ina abinci na, sai aka masa wani. Ya ce ina aka samu wanda aka ce wanda aka yanka. Ya ce ina shugaban nasu, ku ɗauko min abin da ya fi daɗi ya fi tsada a jikin wannan dabba. Ya ce wallahi ba zan ci ba, a ɗauka a je a raba talakawa, ni kuma a kawo min gurasa da mai da gishiri in dangwala in ci. Shine yake cewa idan wata dabba ta yi tuntuɓe ban gyara mata hanya ba, ina jin tsoron Allah sai ya tambaye ni akan ta. Ba fa mai dabbar ba, mota nawa ta barar, mutane nawa ne aka yi barin mota da su saboda rashin kyan hanya, kuɗi nawa aka fitar domin gyara wasu hanyoyin ko yin sababbi wanda aka cinye kuɗin ba a yi aikin ba. Sai na Umar lokacin da suka tafi wannan kasuwa da shi da Aslam baban wannan Zaid ɗin, ice muna cikin tafiya sai na ga wata budurwa irin auren fara ɗin nan kamar wanda muke cewa ko sauta gawawa, kawai sai na ganta tana sauri, bata tsaya ko ina ba sai ta sha gaban Sayyidina Umar. Ta ce ya amiral mu'minin, mijina ya mutu, ni da ka ganni nan budurwa na yi aure kuma har na haihu, mijina ya mutu kuma ya banni da 'ya'ya ƙanana, wallahi ba ma iya ɗora tukunya, ba ma iya girki, ba mu da gonar da za mu je mu noma, ba mu da dabbar da za mu je da ita kiyo mu tatsi nononta mu sha, kuma wallahi ni ina jin tsoron 'yan kwanakin nan da za su shigo nan gaba in ba a yi sa'a ba yunwa za ta kashe 'ya'yan ta kashe ni. Kuma babana shine Khufaf ibn Ima al-Ghifari. Shi Khufaf ibn Ima al-Ghifari lokacin da aka zo sulhul Hudaybiya, annabi ya sauka a wani guri da ake cewa da shi Abuwa. Shine izo babansa shi Ima ibn Rahaba al-Ghifari shine izo ya kawo manzan Allah raguna guda 200, ya kawo masa raƙumi guda biyu an makare shi da kayan abinci. Yace ya Rasulullah, kai da sahabbanka ga wannan. Annabi ya sa aka raba dabbobin, aka raba abincin ga sahabban da suka zo wannan guri. To ɗansa Khufaf shine ya haifi wannan baiwar Allah, watan jikar Ima ce, sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wanda ya kawo wannan saƙon daga Ima shine Khufaf babanta.
Shine ɗan aiken da ya kama manzon Allah wannan saƙon. Ta ce ni kuma ‘yar wane ce. Watan abin da ake so a nuna mana, duk mutumin da ibada wata gudunmawa a cikin wani al'amari na rayuwa, kada a manta da shi. Kun ga ta ce babanta ya taimaka manzon Allah, saboda haka ko ba don ba ta cancanci a taimake ta. Duk mutumin da ya taimake ka a cikin wani al'amari na rayuwa ta duniya, ya kamata ka taimake shi, ba sai an je lahira ba, ko ba sai ka mutu ba a zo a kafa maka tanti a ƙofar gida, a dinga kawo taliya da shinkafa ana cewa Allah ya ji kansa. Ya kamata sanda kake raye a kawo maka kayan abinci ka ci. In ka mutu kuma me amfanin kawowa? Saboda haka ta ce babana shine wane wanda yi wa manzon Allah abu kaza, sannan kuma yana daga cikin mutanen da suka halarci sulhul Hudaybiya, babanta kenan. Sai na Umar yana jin wannan maganar sai ya ƙara tsayawa ya saurare ta, sannan ice ina miki maraba, kina daga cikin makusantanmu, watan ke ma tamu ce. Sai na Umar ya bar wannan sahabin a nan gurin, ya ce ki jira ne kawai, sai ya tafi gida. Akwai wani raƙumi wanda aka ware shi irin amala ɗin nan da ake kiwata saboda wani abu, ya kamo wannan raƙumin, ya sa aka ciccika kayan abinci a cikin buhunhuna aka ɗora, aka ɗebi kayan sawa aka ɗora, sannan aka ɗebi kuɗi aka zuba a cikin jaka aka ɗora. Ya dawo zo ya tarar da wannan baiwa Allah, sai kama akalan raƙumi ya ce kama wannan ki riƙe, kuma ki jira kafin kayan abincin nan su ƙare, Allah zai kawo miki da mafi alherin wannan. Watan za mu sake zago ki, za mu sake dubawa, kuma duk abin da ya kamata a yi miki sai an miki. Wannan shi ma ya faru da Sayyidina Umar da wannan baiwa Allah. Kun ga yadda shugaba yake, in an kawo maka ƙara ko an kawo maka kuka, ba cewa za a yi mutanen nan kun fiye raki ba. In an kawo maka kuka an ce mutane suna cikin matsala, ba cewa za ka yi a saurara min zuwa shekara 2 ba. Waye gaya maka mutane za su kai shekara 2 wasu ba su mutu ba? In an ce akwai matsala, to ya kamata a duba wannan matsala. Akwai wata kissar, ita ma Ibn Jauzi ya kawo ta a cikin Sifatu Safwa. Shi kuma Sayyidina Umar yana halifa, sai 'yan kasuwa baƙi suka shigo Madina da kayan kasuwanci, za a sara kuma su ma su sara. Sai suka tafi filin idi, sai suka kafa sansaninsu, ana zuwa ana siya, su ma suna zuwa suna siya. Sai dare sai Sayyidina Umar ya kirawo Abdurrahman ibn Auf, a cikin sabai shine mafi kuɗi mafi dukiya. Sai ce za ka taya ni mu je mi gadin kayan kasuwancin waɗannan 'yan kasuwan? Bai ce a nemo sojoji ba, bai ce a nemo 'yan sanda ba, saboda ya san shi Allah zai tambaya. Sai Abdurrahman ya ce zan taya ka mana. Sai suka tafi kawai suka yi shimfiɗa a inda waɗannan baƙin suka sauka suna gadi. Sai suka kama sallar nafila cikin dare, suna nafila, sai na Umar ya ji wani yaro ya tsalla ihu. Da ya sallame sallar sai ya tafi inda sautin yaron yake tahowa, sai tarar da wani gida. Sai ce baiwa Allah, ki ji tsoron Allah, ki kyautata wannan yaron. Ta ce to. Ya dawo ya ci gaba da sallarsa. An jima sai ya ƙara jin yaron ya tsalla ƙara. Sai ya ƙara zuwa ya ce baiwa Allah, ki ji tsoron Allah, ki kyautata wannan yaron. Ta ce to. Sai dab da kusan assalatu sai ji yaron ya ƙara yin wata ƙarar da ta fita farko. Sai ya tafi ya ce ke dai baiwa Allah, inni la'araki ummasu, ke dai ina ganin mutuniyar banza ce. Yaro ina irin wannan kukan ba za ki kula da shi ba, za ki tausaya masa ba. Sai ta ce bawan Allah, ka kuntata min, ka matsanta min, sau uku kana zuwa guri na ka nemi magana kan yaron nan, to so nake na yaye shi, ya ki yadda. Sai ce saboda me za ki yaye shi? Sai ta ce da shi saboda Sayyidina Umar duk yaron da ba a yaye shi ba, ba a sanya masa albashi. Ni kuma nake son na yaye shi domin a sanya masa albashi, domin mu ƙara samun kuɗin shiga. Sai ce watansa nawa? Ta ce watansa kaza. Ita ai bai isa yaye ba. Sai ce bawa Allah, ki yi haƙuri, dan Allah ka kiyaye shi. Bai gaya mata shine shugaban ƙasar musulmi ba. Haka lokacin sallah, an kiran sallah asuba, ya tafi masallacin manzon Allah. Duk sahabin da izo wannan sallah a wannan masallacin bai iya gane karatun fatiyar Sayyidina Umar da karatun surarsa ba saboda kuka. Bayan ya idar da sallah sai ijuyo ice ya bu'usan li Umar, kam qatala min auladil muslimin.
Umar ya shiga uku. ‘Ya'ya nawa i kashe na musulmi ta wannan hanyar? Kaga ba shine ce a yara da wuri ba, amma saboda ana son a samu ɗan wani abu wanda za a riƙe yara ko kuma a ƙara faɗaɗa a samu rayuwa mai daɗi, ta sa ake matse yara a yaye su. Sai yake cewa a matsayinsa na shugaba shine sababi, domin shi ya sanya doka. Abinda ake son a nuna mana a nan, duk dokar da ka sanya, idan wani ya mutu, kai Allah zai tambaya. Duk wata doka da wata ka'ida da ka kawo a ƙasa ko a gari, a jiha ko a ƙaramar hukuma ko ma ina ne inda aka ɗora ka aka ce ka kula da waɗannan mutanen, idan wani ya samu matsala, kai Allah zai tambaya ranar alkiyama. Sai na Umar ya ce daga yau duk yaron da aka haifo shi, in yau ya faɗo, a zo a gaya mana mai masa rijista, akwai albashin da za mu dinga bashi. Sannan kuma a rubuta gwamnoninmu duk inda suke a kowace ƙasa, wakilan ba kowace ƙasa daga cikin ƙasashen musulmi, a gaya musu in dai an haifo yaro ana zuwa ana gaya gwamnati a sanya masa albashi a dinga bashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Abdullahi dan Amr dan As, yake cewa arrahimuna yarhamuhumur rahman, masu jin tausayi su ma Allah yana tausaya musu. Irhamu man fil ard yarhamukum man fis sama, ku tausaya wa na ƙasa, ubangijin da ke sama kuma ya tausaya muku. Saboda haka muna roƙon Allah, wannan yanayi da aka shiga na matsi da takura saboda wasu abubuwa da aka sanya na dokoki, kuma ina ƙara nanatawa, daga cikin abin da ya ƙara taimaka mana mu dai da muke arewacin Najeriya, ba mu san waɗanda suke kudu ba, tunda ba a can muke ba, ba mu san rayuwarsu ba. Mu mun san ba mu da ruwa, amma muna da boda. Ruwa, bodojin da suke ruwa gabaki ɗayansu a buɗe suke, amma bodoji na tudu a rufe suke gabaki ɗayansu. Idan kana son ka shigo da wani abu ko ka fitar da shi, sai ta ɓarauniya hanya, sai ta fasa ƙwauri. Dole kaya ya tashi, dole a shiga cikin matsi, dole mutane su rasa abin yi, dole mutane su rasa sana'a. Saboda haka muna fatan waɗanda Allah ya sa suna kusa da shugabanni, wanda suna iya jin maganarsu, su gaya masa cewar wuya ta yi wuya fa, ko mutane sun kai inda ba taɓa tsammata ba. Kuma duk lokacin da aka sami irin wannan yanayin, to matsaloli fa za su iya faruwa. Kun ga dai satuttukan da suka fice mun yi magana akan juye-juyen mulki da ake a ƙasashen Afirka. Mun ƙirga ƙasashe guda bakwai a jere da aka yi juyin mulki. Shekaran jiya sai muka ji wata ƙasar kirf an ƙara yin juyin mulki. Shi sa shugaban Faransa da yake ƙasashen da iraina ne ko ƙasar ta raina, ya yi wani bayani jiya, yake cewa yana fa tsammanin wannan guguwar da ta taso, in ba a yi a hankali ba, za ta mamaye ko ina. Yanzu na jin ƙasashe guda biyu sun kama yi wa manya-manyan hafsoshin soja ritaya. Ƙasashe guda biyu na Afirka, su ma renon Faransa, suna jin an yi na shekaran jiya. Akwai ƙasar da aka sauke jami'an soja guda kusan 200 da wani abu saboda jin tsoron kada a yi juyin mulki. Shi kuma juyin mulki ba sai babba ba, na ƙasa ma ina yin juyin mulki. Daga cikin ƙasashen da aka yi, akwai yaro ɗan shekara 30 da wani abu ya yi juyin mulki, yana nan yana ta zazzara ido, kuma a rasa yadda za a yi da shi. To in ba a yi a hankali ba, sai ga na ƙasa sun tashi sun danne na sama. To ba ma fatan waɗannan abubuwa su ci gaba da faruwa. Fatan da muke yi, Allah Maɗaukakin Sarki ya tausasa zukatan shugabanni, ya sa kuma su gane yanayin da ake ciki na damuwa. In shugaba ice lallai shine sai ya ba wa mutane, ba lallai ba ne iya ba su abin da zai gamsar da su, amma a buɗa musu hanyoyi da ƙofofin da za su samu yalwa, da za su samu walwala da kansu. Akwai mutumin da baya buƙatar ka bashi taimako, abin da yake buƙata kawai ka nuna masa hanya. Kamar yadda wasu daga cikin sahabbai da aka je Madina ba su da ko sisi, an yi hijira, in an kawo musu kuɗi sai su ce, "A'a, dulluni ala suqil Madina, a kai ni kasuwa, ni na san yadda zan yi, ba na buƙatar kuɗin ka, riƙe kuɗin ka, nuna min yadda zan nema." To Allah, muna roƙonka ka ɗauke mana wannan damuwa da muke ciki, ka ɗauke mana wannan matsi da muke ciki, fama da ake yi da matsaloli a cikin ƙasashenmu na Afirka. Allah ka yaye mana. Allah ka ba mu mai kyau a duniya, ka ba mu mai kyau a lahira, ka tsare mu daga azabar duniya da azabar lahira. Wa sallallahu wa sallam baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa qumu.